شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karatun da ya gabata mun kwana kan babi na 17, babun mukhallaqatun wa ghairu mukhallaqa. Mun kwana kan wannan babi, muka ba wa likitan mu Dr. Bello Kwatarkwashi dama domin mana sharhi dangane da mas'ala da wannan babi ya kumsa. Sai muka jinkirta namu sharhi sai mun dawo wannan sati. Haka za mu sake karanta babin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب مخلقة وغير مخلقة. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن عبيد الله بن أبي بكر عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل وكل الرحم ملكا يقول: يا رب نطفة، يا رب علقة، يا رب مدغة. فإذا أراد أن يقضي خلقه قال: أذكر أم أنثى، شقي أم سعيد، فما الرزق والأجل، فيكتب في بطن أمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى: باب مخلقة وغير مخلقة. Babin da zai sharhin faɗar da tabaraka wa ta'ala ya cewa: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfa thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Karkashin wannan mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wani profesa na ilimin kimiyyar ƙirar jikin ɗan adam ya taɓa mana lecture awa 2 akan wannan kalba kawai, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, inda ya bayanin asirran halittar Ubangiji a ciki, waɗanda suka haɗa da wato sirri na gaibin Ubangiji, ca shi kaɗai ne ya san wani ciki ne zai kai labari, wanne ne ba zai kai ba. To wannan magana ta shekaru masu ɗimbin yawa, abin da nake tuna cikin ta kaɗan ne. A shahidai shine wannan yana da alaƙa da abin da likitoci ke bincike a kai, kuma shi yasa muka ba wa likita dama domin ya mana bayani. To amma me yasa Bukhari shigo da shi a wannan babi? Bari mu je mu je. حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا حماد ابن زيد ابن دينار عن عبيد الله بن أبي بكر ابن أنس بن مالك عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله عز وجل وكل بالرحم ملكا. الله تبارك وتعالى يا وكيل توني ملائكة ولم هيفا يقول: يا رب نطفة. Muka ce nan yana iya ɗaukar i'rabi biyu: ya rabbi nutfatun, ai hadhihi nutfa, sai ya zan khabarun li mubtada'in mutaqaddim, mubtada'in mutaakhir kai, li mubtada'in mahzuf. Ya rabbi nutfatun, ko kuma ya rabbi nutfatan, ai waqa'at nutfatan, sai nutfatan sai zan tamyiz ko kuma hal. Ya rabbi alaqa, shi ma yana ɗaukar wancan li'irabi, ya rabbi mudgha. Wato lokacin da aka ɗigo ya shiga cikin mahaifa, sai mala'ika ce: Ubangiji, ɗigo fa ya bayyana.
To Ubangiji ya fi shi sanin abin da ya bayyana, amma kuma shi aka wakilta da wannan labari, don haka dole ya ba da rahoto cewa ga abin da ake ciki, wani umarni za a bayar. Wata daga nan za ta darje, kuma waɗanda suka darje gabanin shigar wannan sun ninninka wanda ta shiga, domin bisa galibi ɗigo guda ke shiga, wani lokaci biyu, wani lokaci uku, ko ba haka ba? A cikin miliyoyin ɗiga ga kai tsammanin ɗigo wanda idon kake iya gani, wannan ɗigo wanda idon kake gani sai an kasa shi miliyan 4 sannan guda zai shiga cikin mahaifa. Saboda haka ba abu ne wanda ɗan adam ma yake iya gani ba, amma shi mala'ika yana dakonsa. Kaga family planning ko? Ubangiji ya riga ya tsara maka iyali tun daga nan, tunda inda ayyuka kamar songe da yanzu mun game duniyar gaba ɗaya. To Ubangiji ya riga ya tsara mana haifuwar yadda za a yi ta. To idan ta zama gudan jini sai ya yi magana, in ta zama tsoka kuma ya yi magana. To a nan ne ya ce fa'iza arada Allahu, fa'iza arada ya ƙudiya khalqahu qala azakarun am unsa. Idan ta zama mukhallaqa mai rai, to sai mala'ika ya tambayi Ubangiji ce azakarun am unsa, me za mu rubuta masa, namiji ne ko mace? Shi kuma ga ilimin Ubangiji magabaci, Ubangiji ya san namiji ne ko mace. Amma yanzu mala'ika jahili ne a nan, wa zai karantar da shi? Shi ne malami na farko na wannan al'amari, don shi Allah zai karantar da shi. In aka karantar da shi me zai yi? Sai ya rubuta. Wannan abin da ya rubuta ba ya canji. Shaqiyun am sa'id, ya ce Ubangiji to dan wuta ne ko dan aljanna, kuma shi ma za a rubuta, shi ma wannan baya canji. Shi yasa sahabbai suka ce to annabi in haka ne mai zama mu daina aiki kenan. Sai ce i'malu fa kullum muyassar. Ko ta aiki, kowa ka ga yana aiki, abin nan da an ka rubuta mai na ƙoƙarin ya cimma. Haka in baka yi aikin ba to ba shi na an ka rubuta ma ba. Saboda haka babu da abar aiki. Famar rizqu wal ajal, mala'ika ce to Ubangiji wani arziki za mu rubuta masa? Sai a ce rubuta mai tiriliyan 10, kahin ya mutu sai ya haɗa su, babu yadda za a yi duniya ka mutu sai ka same su. Wani kuma sai a rubuta mai 650,000, har shi ƙara rayuwa ta cikin 650,000 ɗin nan ya ka gwagwarmaya, kuma bai wuce naira guda bai ƙara har shi mutu. Arzikin da Allah rubuta mai kenan. Kaga kai mai yaki halas yaki haram, kana ta halabdiya ka kai ka kawo arzikin ka ne kake nema, ko ka neme shi ta hanya mai kyau ko ka neme shi ta mummuna hanya, baka wuce abin da aka rubuta ma. Sannan wal ajal, Ubangiji zuwa yaushe? Sai a ce mai shekara ta kaza, wata na kaza, rana ta kaza, awa ta kaza, minti na kaza, sakan na kaza, ko cikin sakan ne akwai gaba, kuma babu yadda za a yi ka ƙara ciki. To sai dai wannan abin da za a rubuta yana yiwa yana da multiple options cikin Lahul Mahfuz. Wataƙila a nan Ubangiji ya ce to a rubuta maka 2010 cikin watan Oktoba. To amma can cikin Lahul Mahfuz an ba da options, ko 2010 watan Oktoba, ko 2012 watan November, ko 2020 watan Disamba, ko 2030 watan January. Kuma kowane akwai sharaɗi da dokar da in ka cika zaka cin mai. To nan mala'ika sai a ce ya rubuta ma 2010 watan Oktoba. Ko da watan Oktoba za ta zo, kai ko ka jajirce, ka yi tsaye, kana wata da'a, wani aiki na wanda Ubangiji ke so, sai ya ce a cira ka daga option na ɗaya kai ka zo option na biyu. Kila tsohuwa ce kake kula da ita, ba ta da lafiya, tana da bukatu, kana kyautata mata, kana yi mata da'a, kana yi mata biyayya. Manzo Allah sallallahu ya faɗi cewa biyayyar uwa yana cikin abin da ke yazidu fil umur, yana ƙara yawan rayuwa. Ko kuma kila wasu bayan Allah ne kake ɗauke da su, kana taimaka musu, kana tallafa musu, kana ayyukan alkhairi ta wannan ɓangare, sai Ubangiji ya tausaya musu ya barka saboda su, sai ya kai ka ga second ko third option, zaɓi na uku. Shi yasa tabaraka ta'ala ce yamhullahu ma yasha wa yuthbit, yamhullahu ma yasha mimma katabahu al-malak inda alhaml. Duk abin da mala'ika ya rubuta wurin ɗaukar ciki, to Ubangiji ya so yana goge shi, wa yuthbit in ya so yana ƙyale shi, amma wa indahu Ummul kitab. Options din daman tun suna can cikin Lahul Mahfuz. Kaga ashe abin da mala'ika zai rubuta nan, to akwai abin da ka iya canzawa ciki, akwai wanda kuma bai canzawa. Fa yuktabu fi batni ummihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wannan sai a rubuta lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa. To me yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin wannan babi? Malamai sun yi magana biyu. Tsayayyar magana nan ita ce Bukhari yana so ya ce tunda muna magana ne, muna cikin kitabul haid ne ko? Mace mai ciki in ta ɗau ciki har ya zama wato mukhallaka au ghairu mukhallaka, to babu sauran haila gare ta. Wani malami, al-Imam Ibn al-Munir, ya yi wani tsokaci mai ban dariya zan ce a taƙaice, ƙarshen hadisin ko kuma farkon hadisin, ce Allah ta'ala ce inna Allah azza wa jalla wakkala bir rahimi malakan. Allah ya wakilta mala'ika wurin mahaifa. Saboda haka da samun ciki za a je mala'iki wurin, sai ci to kaga bai yi jini don mala'ika bai gamuwa da ƙazanta. Ko gane ko? To amma maganar a nan ita ce jama'a, duk malamai sun aminta mai ciki na zubar da jini. To in ta zubar da jinin, ko ka ce na haila ne ko ka ce ba na haila ba ne, ai dai najasa ne. To mala'ikan ai ba gogayya zai yi da jinin ba, ko ba haka ba? Shi gadi aka sa shi, aikinsa daban, ba dole ne sai ya gogayya da wannan jinin ba. Duk malamai sun aminta cewa jini yana fito ma mai ciki, kuma jinin nan iri biyu ne. Akwai jinin da zai zo regular, ya zo kan kari bisa ka'ida. 14 ga wata dauran mahaifarta ke cika. To in ta cika, Allah ya sa ciki ya samu, sai mahaifa ta buɗe sai ta sharɓe shi. Idan ba a samu ba, to mahaifa ta ji kunya. Don haka ƙwayakwan da ta haifa ba su samu wurin zuwa ba. Akwai da abin da kira estrin. Wannan abin sai ya takurar da mahaifa, sai ya yankwanar da ita, sai ya busar da ita, sai ta tsuke. Saboda haka sai ta rinka hawaye, shine jinin haila kenan. Don me? Don ciki bai zo ba. Amma idan ciki ya zo, mahaifa ta karɓai, to babu sauran zubar da jinin. Kun fahimci wannan? Kenan lokacin da mace ta ɗauki ciki, wannan jinin zai dakata, kuma shine Ubangiji zai juyar da shi ya koma abincin jinjiri wanda aka haifa. To na ce kashi biyu ne. 14 ga wata daurar ta cika, tun kahin ta yi ciki tana al'ada. To idan ya kasance 14 ga wata ta zo ta wuce ba ta ga jini ba, miran ta zai gwada mata ta samu ciki. Can 25 ga wata sai ta ga jini. Duk malamai su yadda wannan ba haila ba ce, saboda bai zo mata bisa ka'ida hailarta ba. Kun gane? To kashi na biyu shine wanda zai zo mata kankari. 14 ga wata take al'ada, 14 ga wata ta yi ciki kuma ta yi al'ada, wani wata ya zo 14 ga wata kuma ta yi al'ada. To nan ne wata na ɗaya na biyu hukuncin su daban, wata na uku zuwa na bakwai hukuncin su daban, wata na takwas da na tara hukuncin su daban. Amma dai a taƙaice malamai na da saɓani, shin wannan jinin da ke zo mata haila ne ko ba haila ba? Ba haka likita kun ga bayanin da ya mana ya nuna ƙwarewa da sani, kuma ya yi daidai da abin da malaman musulunci da likitoci suka taɓa haɗuwa a ƙasar Kuwait, suka tattauna, suka yi daura ta musamman akai, suka fitar da kundin littafi akan wannan bayani. Na so a ce yana jin larabci Dr. Bello Kwatarkwashi, da na bashi wato ya duba kundin abin da malaman musulunci da likitoci gamin abin nan tarayyar su suka faɗi, zai ga abin da ya faɗi bai ci karo da abin da sun ka faɗi ba. Don haka babu shakka mai ciki na hidda jini, amma matsala ita ce shin jinin haila ne ko ba na haila ba? To wannan rikici da ɗaɗɗen rikici ne. Tun a zamanin sahabbai akwai saɓani, haka zamanin tabi'ai. Amma dai abin da ya fi shahara shine ƙaulin Abdullahi ibn Abbas da na Aisha cewa ba haila ba ne. To idan an ce ba haila ba ne, matsala ne kenan. Don haka mace in ta gan shi ta wanke ta yi sallah, in ta gan shi ta wanke ta yi azumi, in ta gan shi ta gyara jikinta, ba za a hana mijinta saduwa da ita ba. Sai dai in irin yanzu ne da akwai hanyoyin zamani, sai mu ce amfani da condom domin kauce ma haɗuwa da wato cuta, kauce ma abin da shi likita ya bayani na cewa ana iya samun wato kamuwa da wani ciwo daga ɓangaren sa ko daga ɓangaren ta, kuma duk wanda ya kamu daman zai bawa wani, kuma in tana da abokan zama Na aure, ina nufin kishiyoyi, su ma za su samu. Saboda haka wannan ra'ayi shi fi shahara zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai ma shi fi shahara. Shine ra'ayin Al-Hasan Al-Basri, shine ra'ayin Sa'id ibn Musayyib, sarkin malaman tabi'un, shine ya gangaro su Imam Al-Auza'i, duk ra'ayin su kenan. Amma lokacin bayyanar mazhabobi to an yi raba daidai. Da Abu Hanifa da Imam Ahmad suka ce jinin da ke zuban mace mai ciki haila ne. Da Imam Shafi da Imam Malik suka ce a'a, ba haila ba ne. To amma inda za ka san matsalan babba ce, rikicin bai yawa ne, in ban da Abu Hanifa kowane su uku na yana da kauli biyu. Wata rana Imam Ahmad ya wurin Abu Hanifa, wata rana ya yi nan gefen Shafi'i, wata rana Shafi'i ya yi wurin Abu Hanifa, wata rana ya dawo nan wurin Malik, wata rana Malik ya wurin Abu Hanifa, wata rana ya dawo nan wurin Imam. So kaga kenan matsalan dai matsala ce mai rikici. Muna iya taƙaice hujjojin waɗanda suka ce wannan jinin haila ne da waɗanda suka ce ba haila ba ne. Wanda suka ce haila ne kusan ba su da hujja guda da za su ce ita ce, sai dai sun ce duk hujjojin da ke bayyana hukuncin haila hujjar su ce. Don me? Domin wannan jini ne wanda yake zuba, kalarsa kalar jinin haila, lokacinsa lokacin jinin haila, matan nan da ta saba yin saka hinta yi ciki ita ce take yin sa, babu wani abin da ya bambanta shi. Suka ce don haka duk sharaɗin jinin haila ya tabbata gare shi, da tabaraka ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Idan mace ta yi wannan haila tana ciki, ba ka da hujjar ka ce wannan aya ba da ita take ba. Haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana damul haidati fa innahu damun aswad yu'raf, suka ce kaga ita ma jini ne baki ta wanda Annabi ya ce an san shi, don haka ba abin da zai saka ce ba haila ba ne. Bisa ga haka sai wannan ra'ayi na masu cewa wannan jini na haila ne sai ya reshe cewa kenan mace na iya ciki akan ciki. Don inda za ta yi haila ta yi tsarki, it's possible ta ɗau ciki. Ta yi ciki watan January, bari mu yi da kalandar musulunci, ta yi ciki watan Jimadal Ula, da Jimadal Akhira ya zo sai ta yi jini, ta yi tsarki, miji ya koma sarar, sai ta koma ciki na biyu, sai an kai goyon ciki. Da haka in aka zo can ƙarshe kuma za a haife su tare ne, wannan da wata 8, wannan da wata 9, ko za a haife na farko bayan wata guda a koma haihuwar na farko. Wannan fa da likitoci da fuqaha duk akwai ɗan karen saɓani a cikin su kan wannan matsala. Ina fata an fahimta. Saboda kakka ɗauke ta matsala mai sauƙi, matsala ce mai nauyi, mai wahala. To amma waɗanda suka ce jinin da ke zuban mace lokacin take ciki ba haila ba ne, to sun kafa hujjoji da dama. Misali, suna cewa dokar shari'a ta bambanta mai ciki da mai haila. Allah tabaraka ta'ala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Qur'in ɗin nan, sawa'un mun ce huyal haid ko hiyal athar, da me suke da alaka? Da haila. Ana tsarki ba haila ba. Suka ce to kuma tabaraka ta'ala sai zai ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Don haka sai aka ce suna su hukunci daban ne. Kaga kenan inda mai ciki na haila sai a ce ita ma ta yi ƙuri'i uku. Suka ce don haka ya nuna mace mai ciki ba ta haila. Sannan hadisin Abdullahi Ibn Umar, lokacin da ya saki matarsa, baban sai kai kararsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce murhu falyutalliqha, ko ba haka ba? Falyuraji'ha thumma liyutalliqha Tehran aw hamilan. Ka ce ya dawo da ita cikin igiyan aurensa, sannan in yana so daga baya sake ta ko cikin tsarki ko lokacin da take da ciki. Shi ashe an bambanta tsarki da haila ɓangare ɗaya da ciki ɓangare ɗaya, ko ba bambanta ba? Suka ce lokacin da aka kamo fursunonin Autas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tutau hamilun hatta tada wala ha'ilun hatta tastabri'a bi haida. An kamo fursunoni mata, manzo Allah ya ce kar wanda ya taka mace mai ciki sai ran da ta haifu, don kai ya shayar da wato cikin wani da nasa ruwa. An taɓa samun irin wannan matsala zamanin Khalifa Umar ɗan Khattabi radiyallahu an. Aka zo da ɗa, Aka yi jayayyar cikinsa, wannan ya ce nasa ne, wannan ya ce nasa ne. Namiji ya saki matarsa da ciki sabo, irin wannan ne, tana jini, sai ta ɗauki ta gama idda, sai ta je ta yi aure. Da ta haifu, mijin fari ya ce ɗansa ne, na biyu ya ce ɗansa ne. Sai da Umar ya ce aje a kirawo mai alƙa'if, waɗanda suke da ilimin ƙiyafa, masu ƙiyafatul bashar, wanda zai dube kai, kalle ka da kyau, nan take yanke ma hukunci, ya ce ɗan ƙabilar kaza kake, gidan kaza ka fito, jikan wani kake. Nan take ya faɗi mahaifinka, ko da bai taɓa ganin ka ba, bai taɓa sanin ka ba. To sannan in ya kalle ka, ya kalli wannan, zai faɗi dangantakar da tsakaninku. Kuma ba bokanci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da ƙiyafa lokacin da Zaid Ibnu Haritha ya kwanta gado ɗaya da shi da babansa, suka lulluɓe, sai ƙafafunsu suka fito. Usama ne, Usama da Zaid kai. Sai wani mai ilimin kiyafa ya zo, sai ce inna hadhihi al-arjul ba'daha min ba'd. Manzo Allah sai farin ciki da wannan, saboda ana ganin Zaidu fari, Usama baki, sai ana shakka ko akwai wani abin da ya shiga. Ga wannan kafa fara ce, wannan baka ce, amma da diba mai ilimin kiyafa ya ce tare suke, wuri guda sun ka fito. Ka ba haka ba, wuri guda sun ka fito. Labari ke jawo labari. Wani yana tafiya a cikin jirgi tare da jama'a, sai aka kawo giya, sai ce a baya sha. Sai aka kawo ruwan inabi, sai ya tara kofi a zuba mai. Sai ita mai rabon abincin ta ce, ku musulmi kuna bani maki, ku wawaye ne. Ta ce to da me ake giyar? Da inabin nan ne ake yin ta. Da haka giyan nan da cikin inabin nan take. Matar sananan ɗaya sananan, sai ce hazihi min hazihi, wannan da cikin wannan ta hito, wagga ta halalta gare wagga ba ta halalta gare ni ba. Sai ta wuce ta yi ta tafiya. Don haka na yadda giya da cikin inabi take, amma inabi ya halatta garan na sha original, wannan kuma ta halalta gare ni ba. Mai bayani wani lokaci sai ya sa a kau daga bayani ko? So Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bambance mace mai ciki, ya ce mace mai ciki kar a take ta har sai ta haifu. Ita kuma wadda ba ta da ciki, tunda tana da miji, to kar a take ta sai ta yi haila guda ɗaya. Kenan idan ta yi haila an tabbatar da me? An tabbatar da bata da ciki. Don haka suka ce kenan mace mai ciki ba ta haila, in an ga jini, jinin matsala ne, ba zai hana ta ibada ba. To kamar yadda na ce muku, ni ba iri na zai hukunci cewa wannan ra'ayi ya fi wannan ƙarfi ba, amma ku sani ko a zamanin yau matsala ce wadda kai ƙarshenta yana da wahala. Saboda Shekul Islam Ibn Taimiyya da Ibn Qayyim al-Jauziya sun saba ma babban malamin su Imamu Ahmad a wannan matsala. Su sun ce mace mai ciki tana iya yin haila kuma ta bar sallah, ta bar azumi. Amma mazhabar Hanbaliya ta yau, manya-manyan almajiran Ibn Taimiyya irin su Sheikh bin Baz, irin su Abdullah bin Qa'ud da makamantansu da dama sun tafi akan cewa kuma ba ta haila. To akwai wani malami da ya ahkamul hamil, ahkamul mar'atil hamil, ana ce mashi Sheikh Yahya al-Khatib, ya yi tafsili mai kyau kan matsalan. Na tsara muku littafin a kwamfuta in fitar da shi, firinta ta ce bata yarda ba, babu tawada. Don haka ku tuna min rana ita insha Allah ta'ala za mu fito da shi a matsayin tsaraban mako. Ya yi bayanai masu kyau, sai dai shi ma ya saba ma Ibn Taymiyyah, ya karkata ga cewa mace mai ciki ba ta haila kamar da ke ra'ayin su Bin Baz da malaman zamani da dama. To wannan shine a taƙaice abin da ya danganci hukuncin shari'a dangane da mace mai ciki, cewa ko tana haila ko ba ta yi. Sai dai mu sani ko da tana yi din nadiri ne, mafi yawan mata ba za su yi ba. Saboda me? Saboda kamar yadda na muku bayani, abincin jinjirin ne shi da yake zuba saboda ba a same shi ba. Don haka da an same shi sai ya kame. To amma likitoci sun ce yakan yiwu ƙarfin jinin mace Ya rinjayi nauyin abincin yaro, sai ya sa rabin abincin yana zubewa. Sun kawo dalilan da ke sa mace mai ciki ta yi jini. Daga cikinsu sun ce akwai zubar jini na ciwo, akwai yin ciki wajen mahaifa, mun san ana yin sako, wanda yakan haifar da abubuwa guda biyu. Na farko, saukar jini. Kuna ji an ce jinin mutum ya hau, to mace in ta yi ciki gefen mahaifa, sauka jinin ta ke yi, babban matsala ce, ya fi haɗari bisa ga hawa ya hau. Abinda an normal, mace mai matsakaitan shekaru a ce tana da 120 130 over 80 90 misali. To in yayi sama ya kai 180 by 150 ya hau, in yayi ƙasa ya zan 90 by 80, to ya sauka kuma ƙwarai, ko matsala ce wadda ta fi haɗari bisa ga matsalar sama. Sannan na biyu, yakan haifar mata da wato matsanancin ciwon ciki, wanda dai a taƙaice galibin likitoci suna ba da shawarar da zaran ya faru a gaggauta cire shi a huta. Akwai kuma su dalilai da wani nau'i nau'i na cikakka waɗanda ni da ba likita ba ba ni iya muku sharhin su. So a taƙaice, idan mun zo da wannan littafi, waɗanda tunda almajirai kuke bisa galibi za ku karanta ku ga wato sauran bayanai waɗanda kowannen ku zai rinjayar da mai rinjayar. Amma ni kam ban sani ba dai in shiga ta kawo ga su Malam Idrisu, ni kam ban isa in rinjayar da cewa ga ra'ayin da an mafifici ba. Amma dai ku sani ana fayin jinin ba ba a yi ba. Yanke masa hukuncin na haila ne ko ba na haila ba ne shine abin da malamai ke da saɓani, kuma idan ya zo daidai da lokutan haila. In bai zo daidai da lokutan haila ba, duk malamai su yarda cewa jinin ciwo ne, ba zai hana ta ibada ba. To Allah ya samu dace.
باب كيف تحل الحائض بالحج والعمرة. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، في حجة الوداع، فمنا من أهل بعمرة ومنا من أهل بحج، فقدمنا مكة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحرم بعمرة ولم يهد فليحلل، ومن أحرم بعمرة وأهدى فلا يحل حتى يحل بنحر هديه، ومن أهل بحج فليتم حجه.
إيه؟
قالت: فحدت فلم أزل حائدا حتى كان يوم عرفة، ولم أهلل إلا بعمرة، فأمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أنقض رأسي وأمتشط وأهل بحج وأترك الأمرة، ففعلت ذلك حتى قضيت حجي، فبعث معي عبد الرحمن ابن أبي بكر وأمرني أن أأتمر مكان عمرتي من التنعيم.
Babun kaifa tuhillu al-ha'idu bil hajji wal umra. Yaya mace za ta yi harama da aikin hajji ko umra idan tana haila? Wannan hadisi da zai kawo ya gabata. Haddathana Yahya ibn Bukair qala haddathana al-Layth ibn Sa'd an Uqayl an ibn Shihab الزهري عن عروة ابن الزبير عن عائشة أم المؤمنين الصديقة بنت الصديق رضي الله عز وجل عنها وعن أبيها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع. تتي من فتو زوا حج بنكوانا تارد منزو الله. فمنا من أهل بعمرة ومنا من أهل بحج. Cikin mu akwai wanda ya harama umra, akwai wanda ya ta hajji. Faqadimna Makka, muka iso garin Makka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce: man ahrama bi umratin wa lam yuhdi falyuhlil. Duk wanda ya harama da umra, to in bai zo da hadaya ba ya kwance umrarsa. Haka ne? Wa man ahrama bi umratin wa ahda fala yuhillu hatta yuhilla bi nahri hadiyi. To duk wanda ya harama da umra zai yi tamattu'i kuma ya zo da hadaya, to kar ya karya umrarsa, kar ya sauke umrarsa har sai lokacin da zai yanka dabbarsa. Ma'ana zai koma kirani kenan, zai gama hajji da umra. Wa man ahalla bi hajjin falyutimma hajja, wanda ya niyyar hajji ya cika hajjinsa. Qalat, na Aisha tace: fahittu, sai na yi jini, Falam azal ha'idan hatta kana yawm Arafa, jini bai ɗauke mini ba har sai da aka zo wunin Arafa. Walam uhlil illa bi umra, ni ko umra ce kawai na ɗauko. Fa amarani nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam an anquda ra'si, manzo Allah ya umarce ni lokacin hajji cewa in warware gashin kaina, wa amtashita, in shace shi, wa uhilla bi hajjin, in yi harama aikin hajji, wa atruka al-umra, in ƙyale umran nan. Fa fa'altu zalika, sai na yi haka nan, hatta qadaitu hajji, har sai da na gama hajji na. Fa ba'asa ma'i Abdurrahman ibn Abi Bakrin, sai ya aiki dan uwana tare da ni Abdurrahman ibn Abi Bakar, wa amarani an a'tamira makana umrati min at-Tan'im, ya umarce ni da in yi umra madadin waccan umra da ni rasa in yi ta daga wurin Tan'im. Wato a nan yana so ya ce mace mai haila tana iya yin harama da aikin hajji ko harama da aikin umra. Abinda an wajibi kanta kawai shine wato ta yi irin kimtsin da mahajjata ke yi, ta yi dukkan ayyukan da mahajjata ke yi. Sannan sunna ne ta yi wankan wato harama, ta walwale gashin kanta, ta shace shi, sannan ta yi harama da aikin hajji ko aikin umra. Na'am.
باب إقبال المحيض وإدباره. وكن نساء يبعثن إلى عائشة بالدرجة فيها الكرسف فيه السفرة، فتقول: لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء، تريد بذلك الطهر من الحيضة. وبلغ ابنة زيد بن ثابت أن نساء يدعون بالمصابيح من جوف الليل ينظرن إلى الطهر، فقالت: ما كان النساء يصنعن هذا، وعابت عليهن.
Babu iqbalil mahid wa idbari, babi mai bayyana ya ake gane haila ta zo ko ta tafi. Wa kunna nisa'un yab'athna ila Aisha. Wa kunna nisa'un, ana yayi amfani da siga ta akaluni albaraghis, akaluni albaraghis. Kunna nisa, kamata yayi alal jadda ya ce wa kanat nisa'un, yayi amfani da wato ifradi wajen kana, amma sai amfani da jami'i sai ce wa kunna nisa'un yab'athna ila Aisha. Mata sun kasance suna aikawa wurin na Aisha bidurjati fi halkursuf, su aika mata da wato wani ɗan tire wanda akwai wani kyalle cikinsa, fihi sufra. Wannan kyallen an yi amfani da shi domin a gano haila ta ɗauke ko bata ɗauke ba, kuma ya fito da wata ‘yar kala-kala, ba ta jini ba. Fataqulu la ta'jalna, in an kawo sai ta ce koma. Wato mace tana so ta gano, ta yi fatawa, ba sai ta je da kanta ba, sai ta ɗauko ƙyallen da ta yi amfani da shi, sai ta ɗora shi akan wani ɗan tire, sai ta ce a kai mana na Aisha ga abin da ni gani, tsarki ya samu ko bai samu ba. Sai ta ce la ta'jalna, kar ku yi gaggawa, hatta ta raina alqasatal bayda, kar ku yi saurin yin wanka, akwai wani farin ruwa na nan tafi, sai kun gan shi tukuna. Idan wannan ruwan ya zo to jini ya tafi yassa. Turidu bidhalika at-tuhra min al-haida, tana nufi idan sun ga ruwan to sun samu tsarkin haila. Wannan ruwan jama'a ba kowace mace ke yin su ba, amma zamanin Larabawa, ko kuma in ce lokacin zamanin sahabbai, Larabawa ya zan shahararriyar al'ada ta su, amma ba ko ina ake ganin wannan ba, kuma ba kowace mace ke ganin wannan ba. Don haka idan ba ta ganin wannan, me za ta yi amfani da shi? Fitowar audugar da ta yi amfani da ita, ko kyallen da ta yi amfani da shi, ko pad ɗin da ke saya ga jikinta ya fito fari fes, babu sauran kala gare shi. Amma in ya fito da wani ɗan, mu ce ɗan baki baki, wata ƴar kala kala, sufura a karamakallahu, fatsi fatsi ake cewa a karatun zaure, amma ba Hausa da ake magana da ita bace. Ko kuna amfani da ita? In ka je wurin yadi kana ce a bani yadi fatsi fatsi, ba mu amfani da ita ko? Kano kala ko kuna da wata fassara ban da wagga? To wagga ta karatu ta.
Miyan goro aka ce.
Yau wato wala ya amfani da wata kalma, miyan goro, wata kala mai ɗan kama da ɗan goro goro ko ƴar taba taba haka, ko ɗan anta anta dai haka, in ko irin ƴar hulla hulla can ga ta can ga wancan. To ala kulli halin idan ba wata kala da ta fito, kaga kenan an samu aljufuf, gaban mace ya bushe. To wadda ba ta ganin ruwa in ta ga bushewa shikenan.
Wa balagha ibnata Zaid ibn Thabit anna nisa'an yad'una bil masabih. Diyar Zaid ibn Thabit wata sahaban ya ce ana ce mata Ummu Kulthum. Diyar Zaid ibn Thabit ce radiyallahu an, ita ce matar Salim dan Abdullahi Ibn Umar. To ta samu labari cewa wasu mata yad'una bil masabih suna sa a kunna musu wuta. Kun san lokacin sai mu ce kamar a ci balbal ce ko? Kamar da ake kunna kendur yanzu. Sai ta sa a kunna mata a ci balbal min jawfin lail, can tsakiyar dare. Yanzu na ila turi, sai ta kara hitilar gabanta don ta sa kyalle ta fito da shi ta gani shin wai ta yi tsarki ko ba ta yi ba. Faqalat, sai ita Ummu Kulthum ta ce ma kana nisa'u yasna'na hadha, mata da ba su yin haka. Wa abat alaihin, ta ce wannan takalluf ne, ta aibanta su da yin haka. Wato shari'a kullum tana son ka ɗauki abubuwa simple, ka ɗauki rayuwa easy. Saurayi, ka ji ko? Eh, kar ka rinka wahalar da kanka ga abin da Allah bai saka ba. Shi saurayi abin da ya kai kullum sai ya ta jiƙa wandon, ya je ya kwara ruwa, sannan ya je ɗaki ya canza wanga ya canza wancan, yana ta wahalar da kanshi. Ko ba haka nan ka kai ba? To Ummu Kulthum radiyallahu anha ta ce mata ba su wannan takalluf zamanin sahabbai. Ki bari in lokacin sallah asuba yayi sai ki je ki bincika ki ga ya yanayin jikinki yake. Sannan in kika yi amfani da hitila, to haskinta irin da wancan hitilun na wancan lokaci, haskinta ba zai wadatar ki gano gaskiyar al'amari ba. Don haka ki bari in abu ya gagara sai gari ya waye ki gani menene yake faruwa, sannan ki aiki da shi. حدثنا عبد الله.
نعم. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ذلك عرق وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، فإذا أدبرت فاغتسلي وصلي.
حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا سفيان، وان سفيان ني أنن إيه؟ ابن عيينة المسندي bai taɓa karatu wurin sauri ba, don haka nan ya hutar da mu, mun san kowa ne ne. An Hishamin ibn Urwata an abihi Urwata ibn Zubair an Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha wa an abiha anna Fatimata binta Abi Hubaysh kanat tustahadu. Tace Fatima binta Abi Hubaysh ta kasance jini bai ɗauke mata. Fasa'alat annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambaye manzo Allah, faqala zaliki irqun, wannan jijiya ce. Shine muka tambaye likita mana bayani shekaran jiya ko? Walaysat bil haida, wannan ba haila bace. Fa idza aqbalat al haidatu fada'i salah, idan lokacin haila ya zo ki bar sallah. Kenan mai istihada tana gane ta fara haila da me? Da shigowar ranar da take al'ada. Ta saba 14 ga wata kamar da muka faɗi ɗazu, ba kowace ce take ba 14 jama'a, don samari suna ɗaukar shikenan 14 ga wata matsala ta faru. A'a, wata 8 take yi, wata 15, wata 21, kowace da lokacinta. To mun ce 14 ga wata take yi, to sai zan jini bai ɗauke mata. To idan 14 ga wata ta yi sai ta dakatar da sallah. Shi ne ce fa idza aqbalat al-haidatu fada'i salah wa idza adbarat faghtasili wa salli. In lokacin ya kare to ki wanka ki sallah. Daka in kwana 5 take, ran 19 ga wata shikenan sai ta ci ado, ta gyara komi da komi, ta aika a soma mijinta a roba kun da ya gane. Lokaci yanzu ta mu tsaya muka yi ko mu karanta babi na gaba? Eh, to hadisi guda ne kuma an saba da shi. Bismillah.
نعم. باب لا تقضي الحائض الصلاة. وقال جابر وأبو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم: تدع الصلاة. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثتني معاذة رضي الله عنها أن امرأة قالت لعائشة: أتجزئ إحدانا صلاتها إذا طهرت؟
فقالت: أحرورية أنت؟ كنا نحيد مع النبي صلى الله عليه وسلم فلا يأمرنا به، أو قالت: فلا نفعله.
Babun la taqdi al-ha'idu salah. Wannan babu yana faɗin cewa mai haila ba ta ranka sallah. Sallah da ta wuce ta riga ta wuce, amma tana da ladatta saboda ba ita ta hana kanta ba. وقال جابر وأبو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم تدع الصلاة. الحافظ أبو عبد الله البخاري sai ya yanke wannan hadisi, ya ce da Jabir da Abu Sa'id duk sun karɓo hadisi cewa mace ta bar sallah in tana al'ada. حدثنا موسى بن إسماعيل أبو سلمة التبوذكي مولاهم المنقري قال حدثنا همام ابن منبه قال حدثنا قتادة. همام كان بيكما زي ابن منبه بقى أنا dan shi almajirin sahabbai ne. Hammam ibnu man? Ibnu Yahya as-San'ani ko? أحسنت، بارك الله فيك. قال حدثنا قتادة ابن دعامة السدوسي قال حدثتني معاذة. معاذة malaman nan daga cikin manyan malaman tabi'ai, Mu'azatu bintu Abdullahi al-Adawiyya al-Basriya, ta ba shi labari anna mura'atan qalat li Aisha, tace wata mata ta ce ma Aisha: atajzi ihdana salataha idza tahurat? Idan ɗayar mu ta yi tsarki, sallar da take yi ta ishe ta ko sai ta ramka waɗancan na lokacin haila? Faƙalat: a haruriyatun anti? Ta ce ke ‘yar shi'a ce? Don ita ce shi'anci wancan lokaci, khawarij. Zamanin na Aisha babu shi'a, amma akwai me? Akwai khawarij. Ta ce ke ‘yar shi'a ce? Ke haruriya ce? Ana jingina su zuwa ga Harura, inda suka fara yaƙi da Sayyidina Ali ya fatattake su, ya kori daga cikin jama'a suka fita. Haka su bai 'yan shi'a daga cikin jama'a suka fita. To shi ya fara yaƙar su, kuma sabbai suka mara masa baya. Ta ce ke shi'a ce? Kunna nahidu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fala yamuruna bi. Mun kasance muna haila a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa cewa mu ranka sallah ba. Aw qalat fala naf'alu, ko tace bayi muke yi ba. Sallar da duk ta wuce ta riga ta wuce, to don me zaki zuwa ki mai da hannun agogo ba ki rinka tambayoyi irin na yan ƙungiya? Irin waɗannan ba su da kyau, a bari a tsaya bisa ga nassi. To wannan babu yana nuna kenan mace ba za ta ramka sallolin da sun kauce ba, amma tana ramka azumi kamar yadda ya gabata. Anan za mu dakata. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.